Za a ce wannan al'amari sa maganar aure na wannan 'ya tamu da aka bayar, me za a yi musu fatan alkhairi?
To, alhamdulillah, zai mu ce abu ya yi yadda ya kamata. Muna musu fatan alheri. Allah ya sa a ce gara da aka yi.
Amin.
Domin irin wannan abu yana da wahala. Ganin yadda a Najeriya ba a saba da abubuwan haɗa kai irin wannan ba, wanda har waɗansu ma za su dinga maganganun da bai kamata ba.
Haka yake.
Muna fata a sha'anin mulki, a sha'anin siyasa, sha'anin kabilanci da ɓangaranci, duk wannan zai rage waɗannan abubuwa waɗanda suka damu Najeriya. Abubuwa ne wanda idan da muna rungumar juna kamar yadda aka yi wannan, kamar inda aka yi wannan summit na Kano da Lagos. Kai ka gani yadda mutane suka dinga yi mana marhaban a Lagos. Haka kuma a Ibadan aka dinga yi mana marhaban. To da ana yin wannan, wataƙila da rigingimun mu na cikin gida a Najeriya tabbas da sun ragu, da kuma zaman lafiya ya ƙaru a ƙasar. Muna musu fatan alheri kamar yadda na faɗa, Allah ya sa a ce gara da aka yi.
Amin. Allah saka da alheri. Chairman, a gurguje me za a ce a game da wannan aure da aka yi?
To, alhamdulillah, an yi biki lafiya, an gama lafiya. Fatan mu shine Allah ba su zaman lafiya da zuriya ta gari.
Amin.
Da kuma fatan mu wannan shine mafarkin danƙon zumunci tsakanin mu Hausawa da kuma mutanen South West, ko a ce ƙabilar Yarbawa. Ka san shi addini ya ƙyamaci ƙabilanci.
Haka yake.
Saboda haka bai kamata a tsaya duba a ce wannan ƙabilar indai musulmi ne. Alhamdulillah, Allah ba su zaman lafiya. Na
To Allah ya saka da alheri. Sakatare, a gurguje tun da ka zo, me za ka ce? A taƙaice, me za ka ce game da bikin yarinya da aka zo?
Wallahi na ji daɗi, na ji daɗi kuma Allah Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya. Kuma abin da wayannan mutanen gari suka yi mana, Allah ya saka musu da alheri. Sun nuna mana ƙauna, sun nuna mana ɗaya ce.
Haka yake.
Na gode.
Allah ya taimaka. Shugaban ƙaramar hukumar Gwale, me za ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina murna matuƙa da wannan aure. Sannan muna godiya da irin karɓar da su mutanen wannan gari suka yi mana. Sannan ga ma'aurata su kuma ina so in ba da shawara shine su ɗauki aure ibada. Idan sun ɗauke shi ibada, za su ga aikin Allah suke yi, sai su ci gaba a rayuwarsu. Ne musu fatan alheri. Allah ya ba da zuriya ɗayyiba. Assalamu alaikum.
Na gode ƙwarai. To bari kafin ya gama, bismillah, za a ce a gurguje a game da auren yarinya da aka yi.
To alhamdulillah, an yi aure, an yi biki, duka dai komai Allah, alhamdulillah, an yi lafiya, an gama lafiya, muna fatan alkhairi.
To alhamdulillah. Honorable, me za a ce?
To na farko dai muna gode Allah da ya nuna mana wannan rana ta wannan biki. Muna kuma roƙon Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Ya kawo ƙazantar ɗaki.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin, amin. Takwara?
Bismillahir
Ka zo kana waya shi sa na tsallake.
Rahmanir rahim. Farko muna yi wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan biki na 'yarmu, kuma Allah ya sa Najeriya tare gaba ɗaya.
Haka.
Duk wani tsohon gwamna da yake ƙarƙashin inda Bayarabe ne ya zo taron nan. Shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun ya zo taron nan. Sannan ga mai girma gwamnan, shugaban ƙasar Najeriya ya turo matarsa, ya turo kuma mataimakin shugaban ƙasa ya turo matarsa.
Kuma Yakubu Gowon ma ya zo.
Su ma Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon ya zo. Saboda haka wannan abubuwa da na gani ni, na tabbata Najeriya aka tara a nan, wannan taro da aka yi.
Gaskiya.
Kuma ina roƙon Allah ya sa wannan zone namu da muke da shi, da zone ɗin na Yarbawa da muke da su, sauran zone su yi koyi da irin wannan abun da aka yi, domin wannan zone a Najeriya da namu da na Yarbawa shine babban zone a siyasance. Saboda haka muna roƙon sauran jiha ɗin nan, zonunan nan guda huɗu, su samu haɗin kai gaba ɗaya, sauran ƙabilun Najeriya gaba ɗaya, saboda tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Saka da alheri, zaman lafiya.
Honorable Commissioner, ɗazun na zo ka tashi.
To.
A gurguje me za a ce game da wannan fatan?
To alhamdulillah, wannan abu da aka yi ya ɗauko wani sabon salo na wato matasa su za su kawo haɗin kai a Najeriya nan gaba. Kuma wannan aure da aka yi, kowa ya sani ko kowa ya gani, ya kawo wani gagarumin wato haɗin kai da kuma jawo hankalin manya da kowa da kowa cewar wannan aure ya kawo wani abu sabo. Sabon shine an fara samun, kamar da aka faɗa jiya, an ƙetara, an tafi wata Wacce ke alhamdulillah abin ya yi kyau. Wannan aure alhamdulillah, wata zaɓi sai mu ce Allah sa albarka a ciki, kuma Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alheri. Kuma muna fata matasa su dubi wannan da iyaye su ba da dama ana irin wannan al'amari, musamman don haɗin kan ƙasar mu Najeriya.
Allah ya saka da.